الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن تبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mai ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah ya sanya mu haɗu mu albarka, ya mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna cikin Suratul An'am. A karatunmu da ya wuce mun aji aya ta 20 daidai. A yau muna 15 ga watan Muharram 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 2025. Zama na huɗu a wannan sura, zama na 148 daga farko. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 21. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya gaya mana labarin Yahudawa da sharri da munafuci da suke ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da da'awarsa. Allah ce makaryata mutane ne, sun san Annabi gaskiya su shine sanin da suka wa 'ya'yansu kuma fiye da haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake shaida mana hayo a wannan aya, mutum ne mafi zalunci ga magana shine wanda ya ce ma Allah, ya faɗan ma Allah ƙarya, ko Allah ya faɗi ya ce Allah ya ƙarya. A duniya babu azalimi iri ne. Allah shi kare mu. Allah ce wa man azlamu, wane ne mafi zalunci? Ai babu wani mutum mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiba, kama wanda ya ƙarya, ya azama Allah ƙarya, ya faɗa abin da Allah bai faɗa ba, ce daga Allah ne. Kina ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da suke da'awar ba Allah ya koshi ba, idan ba Allah ya koshi bai faɗa, Allah ya wa ƙarya, kuma ya zama mafi zalunci mutane. Su kuma idan ma'aikin Allah, Allah ya aiko shi, suka ce ƙarya ce, su kuma sun ƙaryatar da Allah. Aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma mafi zalunci shine wanda ya ƙaryata da ayoyin Allah. Yadda lamarin yake dai da dukkan wanda ya ƙaryatar da ayoyin Allah, Da wanda yawa Allah kiran ƙarya, kowane na yawa Allah zalunci, kuma yayi abin da bai dace ba, kuma yana cikin mafi zalimai a zama zalunci a duniya. Shi ko Allah innahu la yuflihu zalimun, azzalimai ba su da rabo da nasara a wajen Allah. Allah ya kare mu ga zalunci. La azlamu zulman wa inadan, babu mafi girman zalunci da kangara mimman kana fihi ahadu wasfaini, kamar wanda ya hada wannan sifa biyu. Wa kaifa lawashtama'a, idan sifa ɗaya kana cikin zaman azzalimi na ƙwarai, idan kawa Allah abin da Allah bai faɗa ba ka zan babban azzalimi. In Allah ya faɗa ka ƙaryatar kuma ka zan babban azzalimi. A ɗayansu duka zalunci ne mafi girma. To ina ta ga wanda ya haɗa sifa ga biyu? Domin kafiran da annabi yake da awa da su da Yahudawa, musamman su Yahudawa sun tara sifa biyu. Na farko suna wa Allah ƙarya, na biyu kuma Allah ya faɗa sun ce ƙarya ne. Kaga kowane sun tara. Iftira'il kadhib ala Allah, kira ƙarya zuwa ga Allah, aw takdhib bi ayatihi, ko ƙaryatar da ayoyin Allah, allati ja'at biha al-mursalun, wanda manzannin Allah suka zo da ita. Fa inna hadha, wannan ɗabi'a mai yinta azalaman nasu shine mafi zaman zaluncin mutane. Wa zalimu la yaflihu abadan, azalimi ko babu rabo da nasara a gari har abada. Wa yadkhulu fi hadha kullu man kadzaba ala Allah. Wannan magana ba ta takaitu ga waɗancan da annabi yayi da awa da su ba, suka ce annabi yayi ƙarya. Ba ta taƙaita ga Yahudawa ba da kawa Allah kiran ƙarya a jiya da yau. Dukkan wannan sifa wanda ya yi ta yawa Allah kiran ƙarya. Wa'anda ke hawan kujera ta waliyantaka su ce Allah ya ce musu kaza, kuma ba wahayi inda Allah ya gaya musu wannan, sun wa Allah ya kiran ƙarya sai sun shiga cikin wannan sifa. Wa'anda ake gaya musu Allah ya ce su ce je ka ce ma Allah ba mi ko hoda ma ko mu za a gwada ma Qur'ani ya shiga karatu da sauran maganganun suke faɗa na ƙarta da ayon Allah suna cikin wa'annan sifa. Bid'a'il shariki lahu, da masu kiran Allah yana da shi abokin tarayya, yana ƙarya ne ga Allah. Ka ce ma Allah yana da abokin tarayya, irin masu cewa gausi wai mataimakin Allah na. Allah bai yi mataimaki ba jiya kuma ba zai yi ba yau. Tun kafa duniya Allah guda ne, ba ya da mataimaki, ba ya da mai agaji. Gausi ba yawa Allah taimakon komai, in ma gausin na Allah ka shirya da muwa. Ya ce wai akwai gausi mai kula, wai in wanga ya ɗaga shi ka kula da duniya, wanga ka raba arziki, wanga ka kaza. Wannan ƙarya ne. Allah shi ka raban abi ne da kansa. Idan gausi ke yi kayan a uwar gausi da uban gausi, to waƙa yi? Su kuma ai gausin ai rayuwa ba gausi ba uwa ta, kuma duniya ta tahi, ita kuwa ke kula da ita. Da waƙa aikin Allah na Allah ne. Wanda ya kiran ma Allah abokin tarayya, Allah yana da mataimaki ga aiki, yawa Allah kiran ƙarya. Baya da wanda ya kiran ma Allah sharikun lahu, Allah yana da ma'inin da mataimaki, yawa Allah kiran ƙarya. Allah bai da mataimaki, bai da abokin tarayya. Allah ɗaya ne guda, shi ke a Allah sama, shi ke Allah a ƙasa, shi ke bayar da arzikin sama, shi ke bayar da arzikin ƙasa. Bai riƙi mala'iku mataimaka ba, balle kai ɗan adam da agaje mai kwana, mai barci, mai gajiya, mai ci, mai sha. Allah ka samu gani. Wa za'ama annahu yanbaghi an yi abu da ghairahu, har suna rai cewa ya kamata a bauta ma wani ko ba Allah ba. A wata lahu sahibatan, ko su ce ma Allah ya riƙi abikiya, irin kiristoci suka ce Maryam mata Allah ce. Hashallahu ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗauka ga a ce yana da mata. Au kana waladan, ko a jingina ma Allah da, duk gidan ƙarya ne ga Allah. Wa kullu man raddal haqqa, dukkan wanda ka musun gaskiya, a gaya mai Allah ya ce ko annabi ya ce, yayi watsi da ita. Allazi ja'at bihi rusulu, gaskiya ta zo ga hannun manzanni. Aw qama maqamahum, ko ya tsaya matsayin manzannin ya ce shi ya ce Allah ya ce ya aiko shi.
To duk wani kiran ƙarya ne ga Allah, kuma ya shiga cikin waɗannan zalunci ga Allah. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Allah tabaraka wa ta'ala yake ta ba mu labari waɗannan da kewa Allah kiran ƙarya da masu wa Allah shirka da waye, duk batar da kawa Allah ba wanda ya sha a banza. Za a haɗu ga Allah ga bayu, Allah ya tattara su wuri ɗaya. Sannan Allah ya ce, to ina waɗannan da kuke ce mu abokan tarayya ne, ina suke? Yanzu ga Allahn gaskiya, ina na ƙarya? Wai lahira in an haɗu akwai taron kunya. Ko duniya an ka tsara da cijo aka ce wani kai ka faɗi magana ba hujja ba dalili, ai kai kunya. To balle lahira, kunya ta ƙarshe, kuma ba kunya ta an kai ba ce don Allah ji ba mutane wuri, don Allah ka wuce kana su ƙeye kai. A ba ita ba ce, a ƙare ne a ce wuta. Wallahi dukkan wanda za ka faɗa da shi tun duniya ya ka yi faɗa ka gyara. Kar ka damu da kowa ya yarda da ka, ya damu da abin da kake yadda Allah ne. Kar ka damu da kunyar kowa, muna tare da wani a ce yanzu mun saba, shi yasa ban iya barin wani. Saba da shi a nan duniya, ku je lahira ku rabu ba kai ba shi, in dai ba akan gaskiya na ba, ku shirya da Allah shi a mafitarka. Wallahi duk ruha ruha mu ruha wani mu asiri, to lahira sai a yi tunan asiri. Tsaya tun duniya ka yabanye mai zane ba kasuwa ba ko taron idina, banye mai zanen in yana ɗarma shi ya ɗarma, in bai ɗarma ba shi nan tsidara. Kai dai ka shirya da Allah. Amma wallahi in kana ganin mutum akan ɓata, ɗan uwa ko uba ko aboki ko malami, amma ka kasa biyar gaskiya don gudun kai gare hinka, to za a gamu ga Allah. Ka ji yanda abu zai faru ranar kiyama kamar da rama kana kallanta a gobe kiyama. Allah ce wa yawma nahshuruhum jami'a, ran da za mu tattara dukkan mushrikai wuri ɗaya, da waɗanda ake bautar da masu bautar. Mun gama su ga Allah ga su waɗanda ke bautar ga waɗanda aka bautar. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu ce ma waɗannan da suka yi shirka, aina shirka'ukum, ina waɗannan abokan tarayyar da kuka ce da mu da su duk ɗaya ne. Allazina kuntum taz'umuna, waɗanda kuka raya cewa allolinku ne abun bautarku ne, ina suke? Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an ma'alar ahalil kitabi ga makomar ahalil shirki babu da shirka yawmal qiyamati ne qiyama, wa annahum yas'aluna, Allah zai musu tambaya, wa yakhbuuna, Allah zai dace su sai su kunya, fa yuqalu lahum, sai Allah ce musu aina shuraka'ukum, ina abukan tarayya ku allazina kuntum tas'umuna, wa inda kuka raya cewa sun cancanta abota musu a hada su da Allah. Ai inna Allah laysa lahu sharikun, Allah bai da kuka ce ma ga wasu, wa inna ma zalika ala wajhi za'am, sun waɗi haka na suka ce waɗannan abokan tarayya na akan rayawa ba don dacewa ba. Wa minhum waftara'un, kiran ƙarya ne da gare su ba hujja ba dalili. To ina na suke da kuke wa raya cewa abokan bauta ne tare da Allah, a zo ga Allah na gaskiya, ina suke suwa? Allah ya ce
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Allah ya ce
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana filin kiyamar an haɗu, an ce su kawo wa'annan abokan tarayya waɗanda suka ce abin bauta ne waɗanda ba Allah ba, ina suke? Da gumukan ne, shehunan ne, mutane ne, aljannu ne, halittun sama ne ko na ƙasa ne, duka wanda aka raya abin bauta ne wanda ba Allah ba.
Kuma ya tafi akan haka za a tattaro shi. Allah ya tambaya ina ansa. Allah ce thumma lam takum fitnatuhum, ba ansar da a gare su illa an qalu, sai su ce wallahi rabbana ma kunna mushriki. Allah ai ba mu shirka wa mu duniya, mu masu tauhidi muke. To bane ya kama yanzu nan duniya adare ka yi barranta ga wannan, ka ƙi barranta da shi ya yanzu wai amma kana son ku rabu, wai kai baka wa Allah shirka ba, Allah haka bauta mai tauhidi kake. Allahu Allah ce in zuru yanzu dan Allah diba da cewa guda an kai musu, amma diba kai fa kazzabu ala anfusihim, yadda suka karanta da kawunan su da kansu sun yadda makaryata ne, wai sun ce ba su shirka ba. Me yasa suke kore shirka a gunsu? Saboda an yi uwarka ubanka tsakaninsu da waɗansu ka biya sun rabu da su, an ce a raba gari, kuma yanzu raba garin bai amfani. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, dukkan ƙirƙiren ƙarya da suka yi musu, muna sa ku aljihu, muna ceton ku, muna ba ku falala, mu adda aljanna, sai mun shiga kuka shiga ko da yanzu kowa ne an gano ƙarya ne, ba ita, ba aljannar, ba alihun, ba ansa, ba dalili, ba hujja, ba komai. Ashe an aza ka ne a gada zare. Allah ya kare mu. Wannan kunya Allah haka samu na cikinta. Allah ce sun ba lam takum fitnatuhum, ansa su ba ita, ai lam takum jawabuhum, ba su wata ansa hina yaftanuna, sanda ake musu wannan tambaya, wa yakhtabiruna bi tilka su'al, ana jarraba su da wannan tambayoyi, illa inkarihum li shirkihim, wai ansa su suna inkarin su mushrikai na, suna kore shirka sun kai, wa halafahum, kuma suka rance da Allah annahum ma kanu mushrikin. Mu Allah wallahi ba taɓa shirka mu, tunda ka san abin ƙwarai, duk da barawo ba ganin an kama shi sai ce ko da an ko in ya gabe da ta yau ba ta koruwa, sai ce yau ɗaya ne, bai yi da kullum yayi ba, wallahi yau ɗaya ne ni taɓa tahowa, ai an ƙare. To ma ba gane ba, ba a samu gasa ce shi ya rance da Allah bai taɓa so ɗauka koyi ba, shi ta rantsuwa da Allah. In zuru Allah ce idhi ba muta'ajjiban minhum, kai mamaki ga waɗannan mutane, wa min ahwalihim, ka kalli shi mamakin halayen suka shiga, kaifa kazzabu ala anfusihim, yadda suke karatar da kawunan su, ai kazzabu kadhiban adabi kasranin, sun yi ƙarya ƙaryar da za su dawo da hasara ala anfusihim akan su, wa darur cuta maka su, wallahu gayatun darar, wallahi sun wa kansu ƙarya wadda ta kai makora ga cutar da kansu. To ina waɗannan da suke riƙa masu cetonsu, wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Duk wannan abukan da ake haya gaga, muna da aljihu, mu za mu shiga aljihu, na gafarta ma, na baka aljanna, duk an gano tsubarara ne, ba aljannar ba komai. Min shuraka'i, na abukan tarayya, allazina za'amuhum ma Allah, wa'anda suke raya su tare da Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗauka ga a gama shi da wani a ce da Allah da shi duk ɗai, ɗauka mai girma. Allah shi kaɗai ne guda abin bauta tun farkon duniya, kuma shi ya bauta harshen duniya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana akwai waɗansu marasa rabo Waɗanda an yi rufi ga zukatansu da kunnansu don Allah bai so su da rahama ta ba. Ba su san gaskiya, ba su sauraron gaskiya, ba su buƙatar gaskiya, ba su fahimtar gaskiya. Allah kar ka samu cikinsu. Bayan suna da cikin wannan hali na tsiya da taɓewa, kuma su ne ke kallon ƙur'ani su ce wannan ƙur'ani tatsuniya ta gatanoni ne annabi ya tsinto ya zo yana gaya musu maganganun mutanen jiya ne. A ƙur'ani da jin tsari ne kasan ya wuce gatana. Ciki ne akwai ahkam da hudud da shara'i da tsare-tsare da ibadat da mu'amalat, kowane bisa ga tsari mafi ingancin tsari wanda bai karɓar gyara a gingun kowa. Tatsuniya ke iya wannan magana. Ba a taɓa irin wannan tatsuniya ba a duniya, balle a ƙur'ani zan tatsuniya. A rashin rabo ne da ya ci su jingina ma ƙur'ani irin wannan ƙarya. Allah ce wa minhum man yastami'u ilayka, akwai mai jinka kana karatun wannan ƙur'ani, sun san littafin Allah na, amma waja'alna ala qulubihim akinna, mun sa wani irin rufi, mun damƙe zukatansu, an yafqahu, ba su fahimta ƙur'ani. Ana yin ana karatun ƙur'ani suka kamar ana zagin su. In ana bayanin ƙur'ani suka kawai an aza wangana don a ci a tuna musu asiri. Su ƙur'ani ne da musu. Yanzu za kasa ko ƙasar na ƙira'a awa guda sai da Allah ka shi mana ƙur'ani haka nan Allah. Amma da za ka sa Rarara ka yaron ga ya waƙa ko a dogon ja me suka ce ta baje shi ka ce masa ko waƙa tai, sai ya ce ai atai, saboda mi a ƙur'ani ne damuwarsa. Wa fi azanihim waqara, kunnayensu mun sa narkakkar darma mun rufe, ba su jin gaskiya, ba su ganin gaskiya. In an shekara ana faɗi ba su gasa. Wa in yarau kulla ayatin, dukkan ayar da zaka kawo musu su gane ta ga idon su, la yu'minu biha, bai sa su imani. Ba dalili, ba hujja da zaka faɗa musu a Qur'ani, ba kai da wa'azin da zaka faɗa ya sa su karkata su gane Qur'ani wahayin Allah ne. Wayannan mutane bayan sun yi Qur'ani da haka, bayan suna da rashin gane Qur'ani da rashin rabo ga Qur'ani, kuma hatta idza ja'uka ithu ne ithu zo ma fa yujadilunaka, har jayayya suka yi, wasu suna da hujja. Ya ga san in banza ta faɗi ko kare ta abin ga kai takama ya kai, saboda gida kowa ya mutu shi ɗaya cikin gida. To in ba rabo barshin abin da ya saya ya zaka cewa kai mara rabo mara ganewa yana iya jayayya da Qur'ani mai Qur'ani. Ya ƙulu suna cewa lillazina kafaru, su arna cewa suka yi, in haza illa asatirul awwali. Ai wannan gasanonin farko ne yake kai ramna ku ka walar da kuna sauran shi. Ai yana gaya muku tatsuniya, baka ji a cewa adawa da samudawa da labarin fir'aun da shi ne ciki. A cikin tsarin Qur'ani ko na adawa da akwai hikaya da hikima a wajen ba da labarin yadda ka san ya haƙarin da sanan adam. Me yasa irin wannan tatsuniya kakanka bai ma ita ba? Ai ya tsohi manzon Allah. Allah ka shirya da mu. Ai wa min haula'il mushrikin, cikin wayannan mushrikai qaumin akwai wasu mutane ya hamaluhum bughdul awqat, ƙiyayya ta ɗauki su wani lokaci, bughdun da'awi dawa'i ila istima'i, da ƙi ga saurare daga abin aka yi masa Qur'ani, li'anna istima'ul khalin an qasadil haqq, don ko sun jiya suna ji na amma ba dan jin gaskiya ba, ba da manufar sauraron gaskiya suka bin ba, wattiba'uhu da bai gaskiya, wali hadha la yantafi'una bi hadha, don haka istima' don haka wannan jin su ba su amfani da shi, dan suna ji na ba dan mi bai son gaskiya. Wal adami iradatuhum alkhairin, kuma dalilin da Qur'ani yasa ba ya zama shiriya gare su don ba su da manufar alheri ga jin Qur'ani, suna ji ne ba da bakin ciki da damuwa. Allah ce waje alna ala qulubihim, mun saka a ga zukatansu a kinata wani irin a ga ɗiyatul ruhi wa gashatin wani marhi Li Allah ya fuqahu qawl kalamullahi, dan kasance maganar Allah. Wasa da kalamuhu an misali haula'i, Allah ya tsara magana ta ga waɗanga mutane marasa imani. Don Allah ka kalli ko yanzu masar rabo wani bai taɓa tun arnan jiya, kai ga Qur'ani gaban mutum yana tafsiri, amma kai ka yarda abin da yake faɗa ƙarya ta haka a Qur'ani, saboda ɗai yana da manufa ba haka ba. Yanzu Qur'aniyun da ke fassara Qur'ani, kai da jin Qur'ani kai ka san ba fassara Allah da Annabi ta kame ba, ana fassara ta ala ra'ayi. Haka in kana sauraron tafsirin waɗanda agullatu, akwai ma waɗanda suka rubuta littattafai na tafsirul ahlul hawa albidiyun, in bidiyoyi sun yi tafsirai, za ka ji tatsuniya da ka sha da labari da maganganun da hankalin ka bai ɗauka ci ƙur'ani ne, da wa ƙur'ani ƙaryoyi. Wa fi qazanihim wa qarun, Allah ce mun saka ruhi darma narkakka samaman mun dalle kunan su, li Allah ya sama una ma yafahum, dan kasu abin da kan hannun su. Wa yara kullu ayatin, dukkan ayar suka gani la yu'minu biha, ba su ta haza gayatu zulmi, kaga ayar gaskiya ka kai imani ta wannan koli na ga zalunci wa ina da kankara. Annal ayatul bayyinatu dalatu alal haqqi, don ayoyi bayyananu suna gwada gaskiya na, to su ko la yunqaduna laha, ba su jawa gaskiya, wala sadquna biha, ba su gaskanta gaskiya, bal yujadiluna bil batil, suna jayayya da wannan ƙaryar da barnar da ake gare su, lahdu bihil haqq, don su rufe gaskiya. Wali hadha qala, don haka Allah ce musu idza hatta idza ja'uka, har ma in sun zo ma yujadilunaka, suna ja da kai, yaqulu alladhina kafaru, arna na cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan abin karatu naka tatsuniyoyin mutanen jiya da ka gaya mana, ai ma'khuzun min sifatul awwalina masdura, ka ɗobo shi ne littattafan mutanen jiya magabata da aka rubuta, allati laysat anillahi, ba daga Allah ba ne, wala an rusulihi, ba daga manzon Allah, manzannin Allah ba ne. Wa hadha min kufrihim, dalilin da yasa suka ce Qur'ani haka dan kafircin su. Wa illa, in ba da munin kafircin su ba, wa kaifa yakunu hadha kitab, ta yaya mutum ke dibin wannan Qur'ani hawi li anba'i sabiqina wallahi haqin, wanda ya taro maganganun mutanen farkon duniya da na ƙarshen ta har ƙarshe, wa haqa'iqin lati ja'at bihal anbiya, da gaskiyar duk da annaba suka zo ta ba da labarin kowane annabi da abin da faru a kai nai, wal mursaluna da manzani, wal haqq wal qist, a cikin Qur'ani ga gaskiya da adalci, wal adl tam, da cikakken adalci, min kulli wajhin, ta kowace irin huska Qur'ani yayi adalci ba inda ya kasa. Aka danganta shi a ce asatirul awwalina, tatsuniyar mutanen farko ne. Haka wanga rashin rabo ne daga rashin ganewa. Allah ya ce wa hum su yanhauna anhu, yanhauna anhu, aiki sai Allah cikin gamar kalma Allah ya kore maganganunsu, ya ce su wayan hauna anhu, suna hana mutane jin Qur'ani, suna kore mutane kasace da manzon Allah, suna wace mutane kar ma a wa annabi da'a ka a saurare shi, kuma wayan auna anhu, su ko suna nisan ta kaso Qur'ani don dai kiyayyar sun hana wasu zuwa, kuma su ba za su je ba, a wace dai ka annabi ya tara mutane a gane. Allah ce dukkan da wancan da suka kora da su ma da suka ƙi zuwa, ba wanda suka wa haɓar illa wa in yi halikuna illa anfusahum, ba su cutar da kowa ba, ba su halaka kowa ba sai kansu. Wa ma yash'uruna, abin da ka ɗauka su rashin sani, don jahilci mugun aibi ne. Jahilci ka sa ka kashe masoyinka, ka taimaka ma maƙiyi ya kashe ma masoyi. Allah ta'ala ya samu gani. Wahal mushrikuna billahi, su masu shirka da Allah, almukazzibuna li rusulihi, masu ƙarta da manzon Allah, yajma'una bayna ad-dalali wal idlal, sun tara batasuwa da bacewa, sun batar da wasu kuma su sun bace ga anyan Allah. Sharri ya kai sharri. Yanhauna nasa, suna hana mutane an ittiba'il haqqi, daga bai gaskiya, wa yahdhuruhum anhu minhu, suna tsoratar da mutane su wace su ko kai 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 ba ku ba gaskiya, kuma ya aduna suna nisanta da bi an fasu kawunan su anhu da gaskiya din. Walan yadurrullaha, Gaya musu su cuci Allah ba, Allah masu imani ba, bi fi'ili hadha shay'in, ga wannan aiki suka aikatawa. Don kowa in yi hulukuna ba kowa suka cutarwa suke halakawa ba illa anfusahum, sai kawunan su, wa ma yash'uruna, ba su san da aibin yana dawa ne akan su ba. Shi yasa suke wannan aiki din. Sun ɗauki in sun kori mutane to an wace, ko an wace dillahin wanda ya wace ka kore higa wurin alheri, ka yi mugun abu. Shi yasa ila ayi halin in an ka asa makaranta ko islamiyya ko irin wannan tamu ta sauruka ko a masallaci ko ina ne ake karatun aiki Allah ko wani aiki na alheri, kar ka kurkusa ka kuskura da ƙarhinka ko da shawararka ko da damarka ka yi amfani ka ruguza ta sai ta wace. In baka taɓa wa Allah lehin shiga wata ba, wallahi ƙarga shi kawo Allah lehin shiga wuta. Ka iske ana karatun Allah ko mutum 100 ne, ka yi sanadiyar a wace, wai sai mun ga wurin ne ya wace. Ka san akwai waɗansu ko 'yan kwamiti ko wasu ɗan wane ne, in sun ka samu yadda darga an yi bikin sabka an ka samu jidali, su ce tun da shugaban makaranta bai masa kaso su ko wallahi sun wace makarantar nan. Ko shi ka shugaban makaranta ya gwada cewa shi adda makaranta shi kaza, shi ko shi hada da kowa har makaranta ta mutu. Duk waɗanga wani sharri na shiɗan. Wani bi sai ya samu dama ga malamai ya saka su wai a wace makaranta ta mutu don su gwada cewa su a makaranta. In ba duk aikin da kawo Allah na karatu in shekara 100 kai, wallahi ka rushe su. Kuma wanga ɗayan Allah ya kama ka sai ka shiga wata wallahi. Ko kai kana shiga makaranta ba laihin tsaye ba na tsaye, a wai sun haka ya gwada cewa kai ka fawa gare ka, ka yi ganganci da gangan ka wace, sai ka gwada cewa kai adda iko. Wallahi ka raba alheri ga mutane in baka taɓa duk wanda ya ɓace sanadiyar wace wannan makaranta da aka yi, hannunka na ciki. In Allah ya kama ka baka hita. Ko kai shugaban makaranta kwamiti kake ko kuma yan kwamitin ko waye, kowa shi ɗan na da aiki da suwa ta kowane ɓangare. In bai samu dama ga waɗanga ba, ya samu dama ga waɗanga. Allah ka shirya da mu, kuma Allah ka ba mu iko yi don sa. Allah ya ce:
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abin da zai faruwa yinin kiyama. Akwai ba maki lahira inda wurin dariya na da sai ka hawa da ƙasa, to kowa ta kai ne ya ishe shi. Wayannan da ke wa Allah kiran ƙarya da mabiyan da suka bi su, Allah na baka labari a fagen kiyama inda za ka ganin su a halin ƙasƙanci da tasku da walaƙanta da tozarta, da ka ga abin mamaki na ƙarshe. Allah ka suma da rahamarka. Allah ce: walau tara idhil wuqufu ala nar, da ka ga wayannan da ake bautar wani Allah da waɗanda ake bautar sanda ake tsare su bakin jahannama, ga su ga wuta suna kallo. Faƙalu, sai su ce: ya laitana nuraddu. Allah, yanzu wanga wuri mun koma muna, Allah muna neman uzuri don Allah a mai da mu duniya, za mu gyara, za mu sallah, za mu tsallake Allah, za mu za duk abin da ba ka so ba mu koma yi ne. Wala nukadhibu, ba mu koma ƙatada bi ayatin rabbika, ayatin rabbina, ayu ubangijinmu, wa nakuna minal mu'minin. In an mai da mu Allah, mun yi ma alƙawali za mu kasance cikin masu imani. Yanzu ba ne ba tun da ya kama. Ya ƙulu ta'ala mukhbiran an halil mushrikin yawmal qiyamah. Allah yana ba mu labari akan halayen mushrikai nin kiyama wa ihdaruhum nar, da halartowa da su a gun wuta. Allah ce: walau tara idh wuqifu ala nar, da kaga sanda za a tsare su a guwakin wuta, libhu wa yaqra'u, don su kunyatar da kansu, su tozarta, su tabbata ma kansu, la ra'aita amran ha'ilan, da kaga abin hirgita, wa halin fasi'an, da kaga wani hali na hirgita, tashin hankali. Wala ara'aitahum, da kaga su kaifa qara'u ala aqarru ala anfusihim bil kufri wal fisqi, Ta yadda suka tabbata maka sun yadda sun kafirce ma Allah, sun wa Allah fa daidai ba, sun yi fasikanci. Wa yatamannawna, har suna guri, law yuradduna ila dunya, da dai yana yi wa Allah muna neman lamani a mai da mu duniya. Wa yaqulu ya laitana nuraddu, ya Allah muna neman agaji. Su ko malaman lugga suka cewa wai laita la tanfa'u illa nadam, ba ta da amfani sai nadama. Wai ba wai ka cewa da na sani ƙiyata ya uwar laita kenan da Hausa. Da kaji an ce inda al'amari ya ƙare, to da kaji laita shi kenan. Da dai yana yi wa Allah a mai da mu duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, mun yi ma alƙawali ba mu katar ayoyin ubangijinmu, wa nakuna minal mu'minin, za mu kasance cikin masu imani. Allah ya ce
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ƙarya ne duka taron munafuci ne, kamar ka kama mai laifi na ɓarawo a gidanka, ita ma rantsuwa da Allah billahi la ilaha illa ban komawa, jibi a bada kwana biyu zai dawo, sai in ba halin shi bane. Allah ce ko mun mayar da su duniya sai sun kuma ma wannan halaye nasu. Ai matsiyaci bai jin magana, mai rashin mai rabon shan kashi sai ya sha kashi. Allah ce bal badalahum ma kanu yukhufuna min qabl. Yanzu dukkan wannan kama kama da kaga suna yi, duk abin da suka zan suna ɓoyo, suna ganin ba wanda ya gani, sun sha a banza, sun yi a banza, kuma ya te a banza, sun saɓi Allah, sun wa Allah ganganci, sun wa Allah duka ga dama, sun wa Allah shirka, sun yi ɓanna cikin dare, sun je inda tsamiya sun sallama kowa bai sani ba, sun je tsirara, sun yi kaza, ba wanda ya sani. To yau sai suka ga bidiyo ɗin abin gabansu, duk tsiye da suka yi tun daga balaga su har ƙarshen rayuwarsu ga ta suna kallo, sun san to asiri ya to yanzu maganar ban yi ba ba ta ƙare ba ta so ba. Kuma wa'annan mutanen walau ruddu la'adu, ko da za mu mai da su duniya sai sun koma mu wannan tsiyar tasu na kafirce mu ayoyin Allah da faɗa da Allah da saɓon Allah da zalunci da dukkan abin da suka yi wanda ba daidai ba, za su ɗore da ci gaba da yi ne sai sun koma malamanuhu anhu ga abin da an ka hane su an kai ne. Wa innahum lakadhibun, Allah ce su wa'annan maƙaryata ne. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, ya bayyana gare su abin suka suna boyewa gabanin yau. Wa innahum kanu yukhfuna fi anfusihim, sun zama suna boyo akan kawunan su, annahum kanu kadhibina, cewa su maƙaryata ne, suna ɗaukar ba wanda ya gani. To wa yabdu fi qawlihim, yanzu ya bayyana duk maganganun su, wa fi kathirin awqati, da duk lokutan su suka yi na barna, yau ya bayyana gare su. Walakin agaradul fasida, mummunan manufarsu, saddatuhum an zalika, itan kange suka komawa ga Allah tun farko. Wa safadat qulubuhum an khaira, ta kange zukatansu ga aikin alheri. Wa hum kadhibatun fi hadhihi amaniya, kuma su maƙaryata ne ga wannan guri nasu na cewa a dawo da duniya su gyara, ƙarya ne. Wa inna ma qasduhum, dama abinda an manufarsu da wannan cewa a da su duniya, an yadfa'u biha an anfusihim azaba, su tunkuɗe ma kansu azabar Allah. Sun ga bala'i da fitina tashin hankali wanda ɗan adam tunane ne bai taɓa ɗammanin abin da Allah ta da na azaba, yanzu gashi sun gani. To wannan suna buƙatar a dawo duniya ne don su tunkuɗe wannan azaba. Allah ce walau ruddu, in ma da mamaye da su ne la'adu, da za su koma mummunin halinsu, limanuhu anhu, ga abin da an kane su. Allah ce kai ba ma shi ba, wallahi innahum lakadibun, wallahi su maƙaryata ne. Allah ya ce maƙaryata ne, wane ne zai iya kore musu ƙarya? Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana su wa'annan maƙaryatan sun ɗauki da suna duniya ganin suka yi komai suka sun sha banza.
Suka ce kai, duk abin da za ka yi a yi ta kawai, a rayu a mutu, iyayenmu sun rayu sun wuce, mu ma mu rayu mu ba wasu, ba abin da za a tada, ba tashin kiyama. Wa gaya ma kai kaji ɗaya ana ta surutu tun da ɗaya ga shekara dubu kaza da adadin rayu har yanzu a tashin duniya, yau shi za a yi ne? Da haka suka kora tashin kiyama. Allah ce wa qalu in hiya illa hayatuna dunya, sun ce ba wata kawai wannan rayuwar duniya ce rayuwa, ita ce farko, ita ce ƙarshe, ita ce inda al'amuru. Don haka ka tsaya ka ci duniyar ka, in ka yi wasa ta ƙware ka, yi abin da ka ga dama. Wa ma nahnu bi mab'uthin, mu ba a tada mu. Wa qalu munkirina lil ba'th, masu musun tashin kiyama sun ce in hiya illa hayatuna dunya, ba wata rayuwa ta haƙiƙan sai wannan rayuwar duniya. Ma haƙiƙatul hal, ba wani haƙiƙanin al'amari, wal amr da al'amari, wa ma maqsudun, ba wata manufa min ijadina na cewa wai za a kawo a saboda masana da muhabba. Kai wasu na ɗagawa na wasu na mu ma mu bar wasu suka so sun bar mana. Ba wani abu illa hayatu duniya wa hadaha, wagga duniya ita ɗaya ce. Wa ma nahnu mabu'uthina, mu ba a tada mu ba, wannan tarawa muke ba. Sun baɗi wannan kuma yanzu sun ga kiyama suna baɗa ceto. Allah ya ce
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wani mai karatu, ya ce da za ka ga waɗannan mutanen da ka cewa ba a tashin kiyama sun yi sharholiya, sun yi saɓon Allah iyakai, an je lahira ga su ga Allah ga wuta ga jahannam. To ran nan inda ka gane su, kaga kahirai da aka buɗe ido hirga hirga kamar tunki ya cikin ɗaki ta barna. Walau tara idh wuqufu ala rabbihim, da za a ga su da aka tsare su gaban ubangijinsu. Qala alaysa hadha bil haqq, kun ce ba wuta ƙarya ne, to yanzu wannan wutar ba gaskiya ba ne? Wuta na hisgar junanta, wuta na cin jikinta, wuta na balbalin bala'i wadda ɗan adam bai iya suranta ma yadda wutar lahira take. Duk mai iya suranta ma wuta da bala'in wuta na duniya na ya gaya maka, wutar lahira ba wanda ya ganta balle ya san kalarta. Kuma wannan wankakkan wuta ta ba ita a wuta ba, ita belata ta wuta, wutar na lahira. To ita ce yanzu duniya in ta taɓan maka jiki kowa na jin ƙararka. To Allah zai ta masa ce wannan ba ya ce gaskiya ba, ƙawa ce bala wa rabbina, Allah gaskiya ne wallahi mun rance Allah ubangijin mu Allah gaskiya ta. Yanzu san Allah. Allah ce tun kun tabbata wuta ce. Qala sai ce fuzuqul azaba, to ku dandani wannan azaba ta wata bima kuntum takfurun, dan dalilin kafircin da kuka wa Allah. Awalau taral kafirina, da ka kafirai fi idh wuqufu ala rabbihim, sanda aka tsaye da su gaban ubangijinsu, la ra'aita amran aziman, da kaga al'amari mai girma, wa haulan jasiman, da tsoro da hirgita na tashin hankali wanda ya wuce wuri. Qala lahum muwabbihan, Allah zai faɗa musu yana mai ƙwace su, yi musu abin nan gace, wa muqra'an yana mai tabbatawa ga lehinsu, alaysa hadha bil haqqi allazi tarawna min al azab, wanga da kuka gani ne na azaba ba gaskiya na ba, ba ita ne yanzu da kuka ce can kuce ba gaskiya ba ne. Qalu ce bala wa rabbina, mun rance da ubangiji mun Allah gaskiya na. Fa aqarru wa atarafu, yanzu sun tabbata sun yi furci, haisu la yanfa'uhum zalika, yanzu yadda su kuma ta da amfani. Ana yadda tana amfani ta duniya, nan duniya aka imani, nan na aka komai, kwaje lahira bai gyara ba, ba magana gyara. Qala Allah ya ce fa zuqul azaba, ku dandani wannan azaba bima kuntum takfurun, don abin da kuka aikatawa na kafirci. Allah shi kare mu ya tsare mu ga irin wannan kunyar wannan azaba. A taro mu da haɗo mu, Allah ka biya mana bukatun mu ƙananan da manya.
Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, dukkan alkhairan da muka buƙata Allah ka ba mu. Allah ka san abin da kowa ka tsoron mu daga cikin mu, dukkan sharrin da muka tsoro Allah ka tsare mu. Allah muna da bukatu ƙanana da manya a wajenka, Allah ka san su, da waɗanda muka iya faɗa da waɗanda ba mu iya faɗa, da waɗanda muka tuno da ba tunowa. Allah kai ka biyan bukatun bayu, Allah ka san bukatunmu, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka gafarta mana kurakuranmu da laifukanmu gabaki ɗaya, na gangancinmu da na kuskurenmu. Allah kai ka iya yahe, Allah ka yahe mana. Iyayenmu da suka ci da mu suka shayar da mu, Allah ka yahe musu, ka gafarta musu, ka sa aljanna da su a makomarsu. Mu da an rayu Allah ka ba mu ƙarfin imani da ayyuka don ka da neman yardarka. Allah ka biya dukkanin bukatunmu a wannan ƙasa. Allah muna kai kukan mu gare ka. Allah ba mu iya ba, Allah ba mu san abin da adadai ka san shi, Allah ba mu iya ba ka iya. Allah gajiyayu muke, Allah mun yi namu iyakai yi, Allah ba mu gano wanda ya dace ba. Allah ka san wanda ya dace da ƙasar ga, wanda zai zama alheri ga talakawan ƙasar ga da al'ummar ƙasar ga, wanda zai fuskantar da ƙasar ga ko ya ɗaga ba a ko mu canza ta ga zalunci da yaudara. Allah ka kawo mana shi'a, Allah ka kawo mana wanda zai gina ƙasar ga akan hanya turba ta gaskiya da gaskiya. Allah wanda zai aza ƙasar ga bisa alƙibla ta ƙwarai. Wagga dambala da muka yi gaba da baya ta hiyar maciji a lankwasa nan a lankwasa nan, Allah kawo mana mai saitin ƙasar ga, mai gyara al'amarin ƙasar ga, mai kawo zama lahiya ƙasar ga, mai zama alheri ga mutan ƙasar ga, mai zama mana alherin duniya da lahira da mu da shi baki ɗaya. Allah duk inda yake Allah ka kawo shi, a cikin soja na ko cikin 'yan sanda na, a cikin 'yan siyasa na, Allah ko waje 'yan siyasa na, Allah duk wanda zai zama alheri ƙasar ga kawo shi. Allah 'yan juyin mulki za ka kawo na addinin musulunci, Allah ka kawo aguguwa addinin musulunci ta anshi ƙasar ga. Allah ka kawo mana shari'a Allah cikin ƙasar ga. Yawon dan balaga ya mana yawa, Allah ka kawo mana gaskiya. Allah ka tsere mu akan gaskiya, ka raba mu da abin da ba daidai ba. Allah ka so mu da rahamarka, Allah ka raba mu da azabarka. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Yan uwa da ba su da lahiya, Malam Abdullahi Bala da Malam Usman Baba Waziri da kuma Alhaji Usman shi ma bai da lahiya, Allah ya ba su lahiya da sauran bayan Allah daban-daban. Allah ka yaye musu damuwarsu, ka ba su lahiya, ka sa ciwon sai zama kafara. Allah ka sa aljanna da su amakon baki ɗaya. Akwai tawa akwai malam wa suka ce mishi Musa Champion, shi ma shekaran jiya Allah ya mai rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah shi masa rahama, Allah ya sa ya huta, abin da ya bari Allah ka tsaya musu, Allah ka ba su hankurin da a ciki, Allah ka ba su abin nan hankurin wannan rashi da suka yi da mu da su baki ɗaya. Allah ya sa da su a makomarsu. Mai ɗaukar nauyin wannan ɗaukar karatun ga Allah ka saka mishi da alkhairi, Allah ka biya bukatun su baki ɗaya da namu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.